Yayin da ayyuka masu matsi ke ci gaba da yin ƙaranci, da dama daga cikin 'yan Najeriya, musamman ma matasa, a yanzu sun rungumi ƙananan sana'o'i da a da ake yi wa kallo irin na rini. A garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, kasuwar Jari Bola ta zama hanyar dogaro da kai ga ɗaruruwan mutane da ke samun rufin asiri a ƙarƙashinta. A nan dai ana samun nau'uka daban-daban na ababen buƙatu da suka haɗa da gwanjo, na'urorin lantarki, wayoyin hannu, fayafayen samar da hasken lantarki ta amfani da hasken rana, ababen amfanin gida da dai sauransu, kazalika da masu gyaran su, abin da ya sa kasuwar ta zama wani dandalin baje koli.
Irin blender, stabilizer, firijin da AC da komi muna siyawa dai suka hand mai kyau.
Masu kasuwanci a Jari Bola dai sun ƙunshi yara, matasa da dattawa, inda wasu daga cikinsu ma sun bayyana wa manema labaran NTA cewar suna matuƙar alfahari da wannan sana'a duk da irin kallon da wasu ke yi mata.
Sunana Murtala, Malam Murtala, Malam Murtala.
Malam Murtala.
Murtala Muhammadu Anda.
Ni ce kana cikin wanda suke da shaguna ko in ce wurin kasuwanci a wannan?
Eh, muna da wani, muna ciki.
Masha Allah. Tun yaushe kake, ko kuma in ce wani irin nau'in kasuwanci kake?
Ina kasuwanci irin na harkar gyaran jikuna da lema duk ina yi. Ko ba haka ba?
Gyara kawai kake yi, ba ka saye?
Ina saye kuma ina sayarwa. Duk da haka kuma ina haɗawa da leburanci in ya samu in ce ɗan yi in samu jarin da zan ɗan juyawa.
Tun yaushe kake wannan kasuwa?
Aƙalla nan da ita wa kasuwa mun samu kusan shekara 8 ko 7 cikinta. Amma tun can wancan tsohuwa muke cikinta. Tun wancan tsohuwa. To da can zuwa nan ne dai aƙalla dai zan samu shekara 15 aƙalla.
Ya daɗin wannan kasuwanci?
To alhamdulillah wallahi. Don akwai rufin asiri cikinta. Akwai rufin asiri, ko ba haka ba? Ba ka cewa ka zo ka zauna kasuwa a ce yau ka samu zaka ɗan ka tai gida ka ɗan yi cefanen gidanka ko da ko ga. Wani rana ka samu da yawa, ka san yau gobe sai Allah. Yau gobe sai Allah, ko ba haka ba? To shi yasa muka zuwa cikinta mu zauna. In mun samu yau, mu taimaka lura gidan, hidimar gidanmu. In mun samu kuma sai mu taimaka samu. Don na san gobe sai mu zo mu samu, don yau da gobe sai Allah, ko ba haka ba? Yanzu kuma muna fatan alheri, ko ba haka ba? Wannan mun gode, Allah ya saka da alheri.
Akwai wani abu takamaimai muhimmi kila da za a cewa ka yi sanadiyyar wannan kasuwanci?
Eh, gaskiya. Sanadiyyar kan da sanadiyyar kasuwanci na kacin Jari Bola. Allah tun ban da wurin zaman kaina, Allah ya hore ma wurin zaman kaina. Da gidan gado nake zanne kuma Allah ya sa nan mallaki wurin zama a sanadiyyar wagga kasuwa. Ko ba haka ba? Kuma ina akwai rufin asiri cikinta. Mu ci ciki mu sha ciki, mu yi duk abin da muka tsakanin da Allah. Ko ba haka ba?
Me awuya wannan kasuwanci?
Wayar sai dai halin yau da gobe. Amma alhamdulillah. Ko ba haka ba? Sai dai halin yau da gobe.
Mutanen Gusau da mu da ƙauyuka wallahi suna samun sauƙi akan wannan kaya. Don haka kaya muna sai da su waɗansu 500, 600, 300, 400. Da je ka wanke ka goge ka sa ya haika ta shago. Ko ba gaskiya ba?
Yanzu ɓangaren rufin asiri, wani irin rufin asiri za a cewa ka samu cikin wannan shekaru?
To alhamdulillah na samu jin daɗi domin tun da Allah ya jarabce ni dawo nan ne don jaraba shi ta Allah, wallahi har Germany da Italy na zo. Amma Allah ya kawo ni tsaye da hina. Domin saboda lokacin ina zuwa sashen abinci nake kaftarar na abinci, na kanta uwa ta hana ni in koma don kai in kafirce. Ni tsaya har ta rasu ga hannuna. Yanzu gani ina da ɗiya wa'anda ma likitoci ne ma, amma sun yi sinici na saba su yi hankuri don Allah. Ina nan ga sana'ata. Alhamdulillah, masha Allah, kuma muna neman taimako.
Kila da sana'ar nan ka tallafa musu?
Kuma wanda sana'a ga na tallafa masu sun kai, amma waɗansu na da aiki, waɗansu ba su da aiki. Na ce su yi hankuri. To don haka alhamdulillah, masha Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya da hankuri. Zaman lafiyan nan muke so domin mu samu ci da iyalinmu. Rashin zaman lafiyan nan, kamar mai girma gwamna yana taimakon mu da samun zaman lafiya. Alhamdulillah, Allah saka mai alheri. Allah shi mai albarka, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum, ni ne Sambo Wunno, Sambo na Wunno. Duniya gaban hankaka.
Me kake sayarwa wannan kasuwa?
Ina sai da kayan jari bola ne waɗanda ka hitowa daga Legas.
Kamar waɗanne iri?
Kamar irin takalmi haka, tsumma haka, da kayan keke, da irin caza da sauransu, duk ga sunan dai ka gani.
Tun yaushe ko in ce shekara nawa kake cikin wannan kasuwanci?
Tabɗi, tun ana tokumbu. Nika so TV daga Legas da bidiyo ga garandin tada mai kaset na dauri. Nika sowa ina kai mariganyi Aula, su ɗan Nana, mariganyi su mai gida Jika, duk mu kai musu in sun ka gyara.
Sai shikenan sai mu taho mu sayar. Har Allah ya kaddare ni da gaba ɗaya sai gashi kuma mun taso da waccan tsohuwar kasuwa mun dawo wagga inda gwamnati ta bamu bayan asibitin Farida.
Wani rufin asiri za a ce ka samu sanadiyar wannan kasuwanci?
Tabɗi, alhamdulillahi. Lalle ba shakka nan wurin Allah ya min sanadiyar sayan gida na kaina. Sannan kuma har yanzu ina ci da iyalina, yanzu haka na kai ce wani kaga nama nan ga yanan ma na sayi zan kai. Eh, insha Allah.
Me a wuyar wannan kasuwanci?
To wuyarta rashin jari. Kuma wuyarta in dai ka hankura da ɗan abin da kaka murza, to sannu sannu kana ci ka ƙoshi, sai dai abin da aka nuhi ba irin wannan ƙarhen.
Akwai wani kira gare ku ga gwamnati misali kila ɓangaren ƙarfafa ku?
Eh, akwai. Ai da yake shi wanga bawan Allah shugaban ƙasa da shi wanga gwamnan namu, to lalle ba shakka na ji sun ɗauko azamar taimaka ma duk mai ƙaramin ƙarfi, ma'ana ɗan sana'a mai sana'a. Don haka mu abun da muke so, in Allah ya ba mu sa'a, in Allah ya taimake mu, to son muka yi a ba mu jari mu ƙara mu ƙarfafa kanmu, domin mu ba mu son zaman banza. Ha gani ne ban tashi nan sai isha'i. Ga masallacin mu na ayi muna mu yi sallah sannan mu yi gidan matanmu. Eh, amin. Ubangiji Allah ya taimaka ku, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ku. Ubangiji Allah ya ban mu da gwamnan mu, Allah ya ban mu da gwamnan mu. Ubangiji Allah duk mai zaƙon ƙasa Allah shi karya shi, Allah shi sa ya samu manufa ta alheri ya cin mata. Allah ya sa jihar Zamfara a samu zaman lahiya da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma muna godiya ga manya-manya, mu ba mu bacin kowa, shugabanni Allah ya shirya muna abin mu, Allah ka shirya da ka shirya muna da abin mu, kuma mu ka shirya da mu. Kuma mu muna son su, muna son su wallahi, ba mu son su yi ta rabon kuɗi, ka gane ko? Ba mu son suna walfiya. In mutum bai sana'a ya bari, gwamnati tana nan tana gyaran Gusau kuma kowa ya gani. In ka ga mutum bai son Dauda, abinda aiki ne dan maula ne ko kuma dan yawon banza. Magana gaskiya.
Tun ina primary 5 nake wannan kasuwanci. Gaskiya alhamdulillah, duk abin da Allah ke ma ɗan adam a wannan kasuwanci Allah ya mini. Ina dai da gidan kaina, na yi aure ciki da ɗaya ba biyu ba. Sannan kuma yanzu duk gwargwado dai ni to Allah zai bar abun da na ci ko kaɗan ko da yawa kuma in je mu koma gida.
Me ya ci wannan
Wuyarta. Ito gaskiya harkar wuyarta dai idan mutum ce ba zai sa hankuri ba ko me ya gani zai siye, to zai siyo ma kanshi abin da zai ja mai matsala. Amma mu muna kasuwanci ne wanda in za mu siye gare ka sai mu tabbatar da za mu siye gare ka tabbas abin naka ne ko ba naka ba ne. Za mu yi bincike, muna dokan wannan ƙungiya da ciyaman ya kafa, in za ka siye ka inganci cewa wa za ka siye. Ko kaya aka kawo daga Lagos sai mu tabbatar cewa mutum da ina ya hito da su za mu zo mu siye shi. Masha Allah.
Wannan tarihi mai albarka ne. Da yanzu na kusa kai shekara 20 ina wannan kasuwa. Tun ina kawo baturra nan garin ma ba ko ina da batur ba. In Allah da an ka zo na waya, to sai na fara sai da su, su ma da sun koma Nokia sai na bar sai da su. Da sun koma batur kala guda sai na bar sai da su gaba ɗaya. To sai na ɗauko kuma cajoji, na ci abin ga kasusuwa. Garin Gusau ina ba da sari in dai kasa ɗin Hausa ne da wannan shi ma da na ga abun nan, to ka san sana'a in ka ce guda ɗaya za ka yi kwance za ka yi. To gwargwado dai sai na zo kuma ita ma sai na zo ina sai da cajoji, ina so matatta in tara ita, wani ma kuma tashi in ta lalace ya kawo min in gyara mashi. Allah da ma in ma da bature ya ta ina iya ƙara mata caji. Allah da.
Kuma daga ina da ina kake samo waɗannan kayayyaki?
A nan cikin Jari Bola nan ina cikin kasuwa, irin kayan da aka zuwa daga su Legas ko da ma Notice ne, sai mu zagaya mu gani wacce adda wadda muka gani irin ta ɗauka, don mun san irin wadda ta ɗauka wadda ta mutu, sai mu zo mu cire mata abubuwa, duk abubuwan da aka cikin caza in Allah da direct ta kamfani can wata ƙasa, in ka shiga cikin wayarka kana iya turawa a turo maka fasson da wasu abubuwa, duk ana iya turo masu. Kana nan shaga har shagon ka wannan, in ka tura masu kuɗinka da komi sai a turo masu su IC su mene, duk ba abin da ba a kawo.
Wato kuna da contact nasu?
Eh, eh, muna da kwantar da su cikin waya, ba su san mu ba, mu san su ba, amma in ka shiga cikin direct kamfanin ɗinsu ka tura masu kuɗi, Allah da kuma za ka ga suna da irin mashunan nan masu hulan nan, su ne wanda suna da bread nan damɓa wanda za su ɗauko da lambar wayarka da komi an kura ma da bread ɗinka a kama har shagonka.
Kai tsaye?
Allah da.
Me daɗin wannan kasuwanci cikin shekarun da
To ga daɗi gwargwado Allah ya rufa asiri.
Na je Makka, na gina gida. Ina yanzu haka ina ɗaya guda 11. Yanzu haka ma akwai gidan da naka ginawa wancan wanda nake ciki.
Duk da cewar maza ne suka yi kaka gida a wannan kasuwa ta Jari Bola, to sai dai akan samu mata jefi-jefi da su ma kan baje hajar su a kasuwar. Fatima Abubakar mai yara marayu shidda na ɗaya daga cikin waɗannan mata da ta ce ta kwashe fiye da shekaru 10 tana wannan kasuwanci.
Sunana Fatima Abubakar. To, inda da Allah aje abincin ka ai nan ka zama. Wasu mata da cikin gida nan suka kasuwanci, wasu kuma sai sun hito waje sun kasa, Allah ka ba su yadda za su ba iyalinsu. Dan ni dai marayu gare ni, wallahi ina da marayu shidda gaba na ko zama bai gane ni cikin gida ba. Shi yasa naka hitowa nan ina buga buga ina kasa yan kayana, abin da duk Allah ya bani in sai musu abin da zan kai musu su ci.
Kamar da me da me kike sayarwa?
To, komi ya zo muna sayewa mu aje, jikkuna, talkama, ga sunan dai don ma a'a wurin. Da abin da ya taho sai mu dan siye mu aza, wanda ya gani yana so sai ya zo ya ɗauka.
A ina kike sayan su?
A masu kawowa daga Legas ga buhuhuwa suka zuwa da su, sai mu saye buhu, sai a saye buhuhuwan mu kuma sai mu je cinta, sai mu zo mu saye mu kasa.
To me daɗin wannan kasuwanci?
Saboda in samu abin da na ci da iyalina ta hanyar halat.
Ma'ana ana samu?
To, alhamdulillah, gwargwadon hali dai ba a rasa samun wanda za a samu bakin salati. Allah ya taimakan na ɗaki na guda na shiga da marayu na da haya na kai. Amma yanzu Allah ya hore man na ɗaki na guda ina nan cike da marayu na, kuma yanzu ina gura Allah shi ƙara ɗaukaka man ƙara musu guda su zanna da ni, in zanna da ni, su zan duk mu duka ɗakin guda muke, duk yawan mu ɗaki guda muka kwanci. To gwaggwa mace muka kwanci, ina nan dai ina ta roƙo ga Allah, ina ta sana'ar dai Allah shi ƙara buɗa man in ƙara buɗa wani ɗaki in yi musu in shiga su shiga suna.
Sauƙi da kuma samun kayayyaki iri-iri da wasunsu ma ba akan same su a shaguna ba su ne muhimman ababen da kan ja hankalin mutane zuwa wannan kasuwa ta Jari Bola.
Sunana Anas Muhammad.
Mun ganka a wannan kasuwa ta Jari Bola, me ka zo yi?
Eh, mun zo mu ɗan sayi abubuwa ne saboda muna samun sauƙi gaskiya a kasuwan. So kuma gaskiya mun fi samun kaya masu inganci a wannan kasuwa. Shi yasa muke zuwa lokaci-lokaci muna duba abin da muke so mu sayi.
Kamar da me da me kukan saya?
Muna sayan caza haka ko flask ko kuma kayan sawa, saboda duka ana samun masu kyau kuma masu sauƙi.
Ya za ka kwatanta farashi a wannan kasuwa da ƙila wasu wurare?
To gaskiya a inda dai muka sani duka bai fi nan sauƙi ba, don duk inda dai muke zuwa sayayya mun bincika ba dai za mu samu guri mai sauƙi ba irin nan, don nan muka fi samun sauƙi gaskiya.
To irin kayan wannan kamar misali mafi yawanci na electronics ana cewa kamar cin duhu ne aka yi, ba ka da tabbacin abu na yi ko bai yi. Ban sani ba za ka ce game da wannan.
Eh to, gaskiya mafi yawancin kayan da za ka saye, za ka saye su akan sauƙin da suke da shi, wanda ko da ka je abu bai yi ba to ba za ka yi kuka da yadda ka saye shi ba saboda ka saye shi da sauƙi. Sannan gurin gyaran shi ma ba za a tsawwala ma ba saboda nan za ka saye ka je nan gurin a gyara ma.
Wani ƙarin abin burgewa da kasuwar ta Jari Bola dai shine kyakkyawan tsarin shugabanci da masu wannan sana'a ke da shi a matakin jiha da na yankunan ƙananan hukumomi.
Aƙalla muna da mutane sama da mutum 20,000 waɗanda muke jagoranci. Babban ciwon ba mu da wata mota babba tirela wanda ke kawo mana kaya. Don haka ina kira ga hukumomin tun daga hukumomin tarayya har zuwa wannan jiha ta Zamfara, wannan ƙungiya ta mai albarka tana buƙatar tallafi na tirela wadda za ta ɗora ɗauko mana kayayyaki daga Lagos ko Abuja ko Port Harcourt.
Wato tsari irin wannan bai tafiya babu ƙila wasu ƙa'idoji da dokoki. Me ƙa'idojin zama irin wannan kasuwa da ma wannan ƙungiya taku?
To alhamdulillahi muna da ƙa'idodi da constitution da sauransu. Na farko dai ba ka halitta ɗan ƙungiya sai ka yi rijista. Sannan ka tabbatar da kana da ID card. To wannan shine halittaccen ɗan ƙungiya. Amma idan ba ka da su ba ɗan ƙungiya kake ba, sai dai ka zo ka ci kasuwa ka tafi ka.
Waɗanne matakai kuke ɗauka don kare wannan kasuwanci naku daga ɓara gurbi, musamman masu siya kawo kayan sata ko saye?
To alhamdulillahi muna da dokoki, ba ma wai masu kawo kayan sata ba. Ko a nan gidan muka ga ɓara gurbi muna ɗauka mu kai ma hukumomi. Sannan duk wanda ya sai kaya in dai na gari ne to ƙungiya babu ruwanta da shi. Amma idan ka sai kaya ne daga Lagos ko Port Harcourt inda dai ake kawo mana waɗannan kayayyaki, to ƙungiya za ta yi ruwa ta yi tsaki domin ta ga cewa ta kare mutuncin memba ɗinta.
Baya ga matsalar mota da ka yi magana, waɗanne matsaloli muhimmai kuke fuskanta a wannan kasuwanci?
To alhamdulillahi, muna fuskantar matsalolin kuɗi wanda ya kasance wannan ƙungiya mai albarka tana buƙatar tallafi daga hukumomi daban-daban, saboda ko da aka cewa ana tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa, to mu ne a daidai a ce an tallafa ma, saboda kasuwarmu ita ce take renon tun daga ƙarami har zuwa babba. To don haka muna kira ga hukumomin gwamnati da su taimake mu, su tallafa muna domin mu samu dogaro da kawunanmu.
A matsayinka na chairman, idan aka tambaye ka wani irin ruhin asiri a ƙarƙashin da irin wannan kasuwanci, me za ka ce?
To alhamdulillahi, wannan kasuwanci namu ruhin asiri mai yawa, mai faɗin gaske, saboda mun samu ci gaba daban-daban tun da gare ni da membobina. Wasu ba su ma yi aure ba nan suka yi aure, wasu kuma ba su ma samu dukiya ba sai yanzu. To kaga wannan ci gaba ne babba ga al'ummar wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Ta ɓangaren kwastomomi, kamar daga ina da ina ake zuwa wannan kasuwa?
To alhamdulillahi, kwastomomi suna zuwa da wurare daban-daban, ba ma wai nan jihar ɗaya ba, har da ma wurare daban-daban kamar irin su Kano, Kaduna da dai sauran jihohi daban-daban, domin su sai kayayyakinmu su tafi da shi domin su amfanar da al'ummarsu su ma. To alhamdulillah, ni ma ina godiya.
To sai dai wasu kan zargi wasu masu sana'a kasuwar ta jari bola da sayan kayan sata, abin da ke sa wasu na ɗari-ɗari da ita. To sai dai jagororin kasuwar sun hakikance cewar bara gurbi ba su da mafaka a kasuwar, ba za su kuma warganta ba wajen hannunta duk wani da aka samu da ba daidai ba ga hukuma don ɗaukar matakin da ya dace a kansa. Duk da ƙalubalen da kasuwar ta jari bola ke fuskanta dai, a ƙarara ta samar da abun yi ga ɗimbin al'umma, musamman ma mata da matasa. Don haka akwai matuƙar buƙatar ƙarfafawa da inganta ta, la'akari da tasirin da ke da shi wajen haɓaka harkokin tattalin arziki musamman a mataki na ƙasa. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.